And we are live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a wannan bidiyon za mu tattauna game da overview na Linux operating system. Okay, so baya ga overview da za mu gani, za mu yi magana game da commands da ake iya executing a cikin terminal. Okay, so ga wanda maybe ba su san menene operating system ba, operating system ya kasance wato ainihin system software ne wanda yake managing wani abu da ake yi a cikin computer. Okay, muna da misalan operating system daban-daban, sannan muna da ire-iren operating system daban-daban. A ɗaya daga cikin wato ainihin ire-iren operating system da muke da su shine Windows family, wanda shine yawanci mutane suka sani kuma suke amfani da shi. So ga wanda maybe suke da computer, maybe a cikin inda ku duba za ku ga cewa a yawanci kuna running Windows operating system ne. Sai kuma wanda yake maybe cyber security ya san Linux, ya san yadda ake sauke ta, maybe ya sauke ta a cikin virtual machines kamar VirtualBox ko kuma wato ainihin VMware Workstation Player. So baya ga haka, apart from wayannan ɗin da na ambata, yawanci mutane suna running wato ainihin Windows family ne. Imma mutum yana running Windows 7 ko kuma Windows 8 ko Windows 10 ko kuma latest version na Windows wanda shine Windows 11. Haka zalika akwai sauran nau'o'in Windows wanda suka kama tun daga wato ainihin Windows 95, Windows wato ainihin New Technology, Windows X Professional, Windows Vista, Windows 2000 da sauran wayanda ban ambata ba kamar irin su MS-DOS. Okay, so now duka wayannan muna categorizing nasu a matsayin operating systems masu zaman kansu. So bari na dan mana misalin operating system inda za mu fahimce shi da kyau. Idan an ce operating system, shine kamar a ce ruhin computer. So ka ɗauki ɗan adam a matsayin misali. Ɗan adam yana da rai. Wannan ran abu ne wanda yake potentially yana cikin shi. Idan aka cire wannan rai ɗin gaba ɗaya, gangan jikin za ta kasance ba za ka iya motsi ba, ba za ka iya yin wasu abubuwa ba daban-daban. Okay, so the same thing with the computer. Idan babu operating system, babu computer, fanko ce. Ko ka kunna ta, sai dai ka ga baƙin rubutu ko kuma baƙin wato ainihin screen ko fari ko wani abu makamancin haka. Ba za ka iya ganin abubuwan da kuke gani a nan na zahiri ba, ba za ka iya shiga wani abu ba, ko kuma ka yi wani function, ko kuma ka aiwatar da wani aiki, ko ka yi amfani da wani software da sauransu. So wannan shi muke kira da operating system. So a wannan bidiyon, insha Allah, za mu yi focusing ne game da Unix type operating system wanda shine Linux. So Linux operating system ne wanda yawanci ake amfani da ita a kamfuna daban-daban. Mafi akasarin abubuwan da suke kan intanet sukan yi ana running ɗinsu ne a cikin wato ainihin Linux servers. Okay, so amma mafi yawanci kuma wanda ake amfani da shi for home use a gidajen mutane da ma'aikatu haka, za ku ga Windows ne ake amfani da shi, ko Windows 7 ko 8 ko 10 ko 11 da sauransu, ko kuma Windows Server ma misali. So wannan kenan. So another example da zan bayar na Linux shine akwai ire-iren kamar misali Android operating system. Android operating system ne wanda yake running a ƙarƙashin Linux operating system. Okay, so Android ba wai sunan waya bane Android, hasali shi sunan wato ainihin ruhin da yake kan wayan ne, shi yasa ake kiran shi da Android. A ƙarƙashin Android akwai irin su Lollipop, akwai irin su wato ainihin is it Chrome OS, Nexus da sauransu. Duka wayannan operating system ne daban-daban. Okay, so now kada na cika ku da surutu. Wannan shine Linux. Okay, wannan kwamfutan da nake live ɗin a yanzu ita muke kira da Linux. So za ku ga ta ɗan bambanta da kaman wato ainihin Windows, wanda like a iya ido wanda kuke gani a yanzu za ku ga maybe Windows tana da task manager ɗinta a ƙasa. Duk da wannan ɗin ma za a iya sakawa kamar yadda na saka wayannan apps ɗin da suke kai. So bari na ɗan yi exploring ɗin abubuwan da suke ɗauke a menu bar ko kuma start button. Okay, so an ce start button shine inda za ga duk wani application da yake kai.
So Linux, kamar yadda muka ce, wayanda suke amfani da ita suna da yawa ƙwarai da gaske. Sannan one of the main use na Linux shine a cyber security. Idan kana karantar cyber security ko kuma kana cikin field ɗin cyber security, a sanin Linux ya zama wajibi a gare ka, saboda like bambancin Linux da ita Windows ɗin akwai abubuwa daban-daban. Ok, kamar ita Linux ɗin tana zuwa da tools da ake amfani da su a cyber security, maybe ethical hacking aspect ko kuma wani abu wanda ya shafi security as a whole. So bayan mun danna akan start button, kamar yadda muke gani, muna da all applications duka anan zanga applications na da nake da su. Haka zalika akwai recently used, akwai settings. Sannan a ƙarƙashin settings duka ga wayannan saita-saitan da za ka iya yi, abin da ya shafi display, desktop, input ko kuma keyboard ko wani notification ko panel settings, duka dai ga nan muna gani. So na abu na gaba da muke da shi shine usual applications. Wannan yawanci sun ɗan yi categorizing ɗinsu ne based of wato ainihin abubuwan da ake iya yi. Misali, da wani abu da ya shafi hoto, music player, video player, maybe photo editor da sauransu, sukan faɗo a ƙarƙashin multimedia. Da abin da ya faɗo a ƙarƙashin internet, a nan ne aka samu irin su browsers, Firefox, Chrome da sauran browsers ɗin da kake da su. Haka zalika games, akwai games da suke zuwa da su. Development, a nan za ka samu irin su text editor da sauransu. Abin da ya shafi wato ainihin Sublime Text Editor da wato ainihin Notepad idan akwai kenan, WordPad da sauransu. So wannan kenan. Haka zalika Office kuma, kamar yadda Windows take zuwa da Microsoft Office Suite ko kuma ake dora mata, haka zalika ita ma Linux ba a batta a baya ba, tana zuwa da Office ɗinta, bi ma'ana LibreOffice ake kiran shi. So akwai equivalent na Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Publisher, OneNote, Access da sauran wato ainihin Windows Office Suite da muke da shi. So Linux ita ma ba a batta a baya ba, tana da irin su Writer, tana da irin su wato ainihin calculator wanda kamar shine equivalent to Excel a ciki, da irin su wato ainihin PowerPoint inda za ka yi presenting slide ko ka kirkira slide da sauransu. So now wannan kenan. So category na farko shine information gathering. So like kamar yadda na faɗa mana, mafi akasarin amfanin Linux shine ga wanda yake cyber security, yana amfani da Linux. So like a wannan category din ana magana ne akan tattara bayanai. So duk wani tool da zamu gani ana amfani da shi wajen tattara bayanai, ya danganta wani irin bayanai ne, abin da ya shafi DNS, bi ma'ana domain name system analysis, ko kuma IDS, bi ma'ana intrusion detection system, ko kuma wato ainihin live host identification, network and port scanners irin su Nmap, Zenmap da sauransu, ko Zmap. Duka wayannan a wato ainihin network ko kuma port scanners ne wanda suke scanning port a cikin network. So now baya ga haka akwai OSINT, bi ma'ana open source intelligent analysis. A nan za ka iya samun tools wanda suke taimakon ka wajen nemo bayanai a cikin internet da sauransu. Haka zalika akwai route analysis, SMB analysis, SMTP, SSL analysis da muke gani. So duka wannan sun faɗo ne a ƙarƙashin information gathering. Haka zalika akwai irin su tool ɗin Amass, Dimitri, Ixscan, Maltego, NetDiscover, Nmap, Recon NG, Spiderfoot. Duka wayannan tools ɗin akan yi amfani da su ne wajen tattara bayanai, bi ma'ana gathering of information. So wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine wato ainihin vulnerability analysis. So bayan ka tattara bayanai ɗin, akwai tools ɗin da kuma suke taimakon ka wajen gano naƙasu ko kuma wani wato ainihin bug ko wani wato ainihin tool da zai taimake ka wajen ka gano naƙasin wani wato ainihin technology ko website ko wato ainihin network ko kuma wani abu makamancin haka. So ire-iren wayannan akwai irin su Nessus, kamar yadda muke gani, voice over internet tools, VoIP kenan, irin su Nikto, Nmap da sauransu. So some of the time za ku ga Nmap yakan bayyanu a wato ainihin wurare daban-daban. So like general tool ne wanda ake amfani da shi, ba iya wato ainihin scanning network ba ko kuma ports da suke a buɗe a cikin network. Hasali akan yi amfani da Nmap wajen gano vulnerability ko kuma wajen yin wato ainihin brute forcing. Duka wayannan yana da wayannan wato ainihin modules ɗin. So abu na uku shine web application analysis. So wannan ya shafi a analyzing ɗin web apps, bi ma'ana Tools ɗin da za su taimake ka wajen controlling ko kuma wajen sarrafa websites. Okay, maybe kana so ka ga packet ɗin da yake fita tsakanin kwamfuta ka zuwa website ɗin da kake ziyarta, ko kuma wato ainihin server ɗin da kake ƙoƙari ka samu bayani a kanta da sauransu. So duka wayannan tools ɗin akwai irin su CMS and framework identification, wanda CMS yana nufin content management system, like su ne irin su kamar WordPress, Joomla da sauransu. Akwai web application proxies, akwai web crawlers and directory brute forcers irin su DirBuster, WForce, F-off, F-off da irin su wato ainihin Ferox Buster, wanda yawanci na ɗan gabatar da wato ainihin su yayin da nake yin wayansu episodes a cikin wannan channel a baya. So za ku iya dubawa game da wannan series ɗin ko kuma episodes ɗin. Akwai web vulnerability scanner. So a ƙarƙashin wannan muna da Burp Suite. So Burp Suite shi ma mun ga yadda ake amfani da shi, ina ji a episode na ƙarshe ne, mako na biyun ƙarshe da sauransu. Akwai irin su Skipfish, SQL Map da wato ainihin web shell, W scan, WP scan, sorry, da kuma ZAP. So duka wayannan ana amfani da su wajen analysis ɗin web app, in ma ka gano vulnerability, in ma kuma ya taimake ka wajen wato ainihin intercepting ɗin duk wani request da kake turawa cikin internet kai tsaye zaka gan shi a zahiri. So haka zalika shi kuma SQL Map yana baka dama ka iya scanning maybe database ɗin da take kan website. Akwai wani irin database ne, MySQL ne, PostgreSQL ne, MongoDB ne da sauransu. Haka zalika akwai web shell da kuma WP scan. WP scan ana amfani da shi wajen scanning ɗin WordPress websites. So anan zaka iya gano plugins da suke vulnerable, zaka iya gano username da passwords da wasu abubuwa da suke ƙarƙashin wannan wato ainihin CMS ɗin, ko ce content management system. Akwai ZAP wanda ana amfani da shi wajen wato ainihin active wato ainihin scan game da vulnerabilities da za su iya faruwa ko za su iya aukuwa a cikin website. So abu na huɗu shine database assessment. Kamar yadda muke gani, wayannan tools din su ne da suke shafi duk wani abu da ya shafi ajiye bayanai ko kuma tattara bayanai, kamar shi SQL Map ɗin da SQLite database, wanda personally na taɓa yin video game da SQLite 3 database. Ina tunani idan ba ku manta ba, yayin da muke yin Python programming, akwai episode ƙwaya biyu da muka yi dedicating, na ce ƙwaya biyu, su kai uku zuwa huɗu, wanda muka yi dedicating ta hanyar amfani da SQLite 3 database. So wannan kenan. So wannan ya shafi a abubuwan da za su taimake ka, ko in ce softwares ɗin da za su taimake ka wajen samun bayanai game da bayanan da aka ajiye a cikin web server. So abu na biyar shine password attacks. So wannan category ɗin ya ƙunshi tools da za su taimake ka wajen wato ainihin attacking password ko kuma samo password ko kuma gano passwords. A ƙarƙashin wannan akwai offline attack, akwai online attack. So maybe ban dannawa akan wayan abubuwa, amma muka danna za su ba ku other bayanai kamar yadda kuke gani. Haka zalika in muka danna online shi ma ga suna ba ku bayanai. So haka sauran category ɗin wanda ban shishige su ba, duka kowanne yana da bayanai da zai baka akai. So most of the time, most important tools, ko in ce excuse me, ko in ce softwares ɗin da aka samu sukan faɗo a ƙasa ne. So anan muna da wani tool da ake kira Cool. So Cool tool ne wanda yake in ka yi amfani da shi, ka yi executing ɗin shi a terminal, yakan je website ɗin da ka yi specifying ya ɗauko duk wani kalma da harafi da aka yi amfani da shi a cikin wannan website ɗin. Za ta iya wa wannan harafin ko kalman za ta iya kasancewa potential password ne. Okay, so za ka iya amfani da shi wajen creating word list. Haka zalika akwai tools na Crunch, shi ma ana amfani da shi wajen kirkiran word list. An ce word list shine jeren giyar list wanda ya ƙunshi usernames ko kuma passwords ko kuma combination of username da passwords, bi ma'ana abin da zai iya kasancewa password ɗin wani. Maybe ka yi amfani da wayannan list ɗin, maybe kana da password 10,000, ta iya wa maybe wani akwai password ɗin shi a ciki. So za ka iya amfani da shi wajen brute forcing ko kuma wajen cracking da sauransu. Na so akwai Hashcat. So wannan recently mun yi amfani da shi shi ma a cikin episode ɗinmu da muka yi na Hack the Box ne, ina tunani, ko Try Hack Me, na ɗan manta. So ana amfani da shi wajen cracking hash passwords. So kamar yadda nake yawan bayani cewa a most of the time in ka kirkira account a cikin website kowane iri, ana ajiye bayananka a cikin database ɗin wannan website ɗin.
Duk lokacin da kake so ka shiga account ɗin, zaka je kai login, ka saka username ɗinka da password, sai ka shiga. So wannan username da password ɗin, yawanci kamar shi password ɗin akan yi hashing ɗin shi, ko akan yi encrypting ɗin shi. So akan yi encrypting to in the sense that zai koma hash passwords. Okay, so me nake nufi da haka? Misali, a bari dan buɗe terminal in muku demonstrating. So let's assume zan buɗe Python, zan ce Python 3, sannan zan yi clear, control L zai goge. So zan ce import wani module da ake kira da crypt. Okay, zan sake running abin nan, command ɗin nan. So sai in ce a crypt dot crypt, sai in ce let's say cyber. Ok, so in na danna enter, yanzu wannan kalmar ta cyber ita ce aka yi encrypting ɗin ta koma MD5 kamar yadda muke gani, hash ne. So yayin da kai kirkira password a website, ana converting ɗin shi zuwa wannan. Yanzu ba kowa zai kalla wannan ya san cewa kalmar cyber ake nufi a nan ba. Ok, so wannan misali ne mana domin mu fahimta me nake nufi da wato ainihin hash. Ok, ko ce password hash, afwan for that. Now so heading back to our start button, muna kan wato ainihin password attack ne. So hashcat kenan, tool din yana da ƙarfi sosai wajen cracking ɗin hash passwords da sauransu. So za ka iya specifying mode ɗin da kake so da kuma wani irin attack kake so ka yi, sannan ka bashi word list ɗin da zai gwada wajen ya nemo maka wannan password ɗin. Haka zalika akwai tool na Hydra. Hydra tool ne wanda ake amfani da shi shi ma wajen brute forcing ɗin wato ainihin passwords, ko username da passwords, ko kuma wato ainihin iya password kawai, ko kuma iya username kawai. Maybe ka san password ɗin wani amma baka san username ɗin shi ba, to hashcat zai iya baka dama kai cracking ɗin wannan a password, sorry, username ɗin, tunda ka san password ɗin. Okay, da sauransu. So abin da hashcat yake yi kenan. Shi ma tool ne mai ƙarfi wanda ake amfani da shi wajen brute forcing. An ce brute forcing shine a yi ta ƙarfi ta yaji sai an gano password ɗinka with a specified word list da aka bayar. Now muna da wato ainihin John the Ripper. So John the Ripper tool ne wanda shi ma yake baka dama wajen cracking ɗin passwords, maybe a MD5 passwords ko SHA-256 passwords ko bcrypt hash passwords da sauransu, ko NTLM password, duka ana amfani da shi wajen brute forcing. So duka wannan, kamar da na ce, muna ƙarƙashin password attacks ne. Tools ɗin suna taimakon ka wajen gano wance wajen cracking ko brute forcing, ko kuma wato ainihin a yi ta ƙarfi ta yaji sai ka gano passwords ɗin mutane. So haka zalika akwai Ncrack. Shi ma tool ɗin yana da matuƙar amfani wajen abin da ya shafi network authentication cracking tool. Okay, so now muna da Ophcrack, muna da kuma word list. So I don't need to go through every single tool da yake ciki, so amma dai yana da kyau duka mu san amfanin su. So based of the sunan category din, based of tool din da zai. So next muna da wireless attacks. So wannan fage ko in ce category din ya shafi a fannin da ake wato ainihin gabatar da attacks na wire, bi ma'ana network. Okay, abin da ya shafi wireless network, network zai iya kasancewa in two phase, either a wired network ko kuma wireless. Wired shine wanda ake jona shi da waya. Ba za a samu network a computer ba sai an jona mata ethernet cable. Ba za ka samu network a wayanka ba sai ka jona mata USB cable, wanda shi kuma like ka jona shi a jikin router ko wani abu makamancin haka. So wireless kuma shine ba tare da waya ba, shine zaka iya kunna hotspot ɗinka sai ka ba mutum access ya yi connecting, ko kuma kai da kanka ka yi connecting. Ok, so wannan shi muke kira da wireless attacks. So a ƙarƙashin wannan akwai tools za su taimake ka wajen yin attacking bi ma'ana Wi-Fi da sauransu. So na farko muna da 802.11 wireless tool. In muka danna, muna da Bully, muna da kuma Fen WiFi Cracker. So duka wannan tools ne wanda suke ƙoƙarin cracking ɗin passwords na wato ainihin Wi-Fi. Ok, muna da Bluetooth tool. Wannan kuma ya shafi wato ainihin cracking ko kuma attacking ɗin Bluetooth. Ok, so kamar shi wannan SpoofTube, sunan tool ɗin kenan, SpoofTube. So yana taimakon mutum wajen maybe tattara bayanai da kuma attacking ɗin Bluetooth devices. So a ƙarƙashin wannan kuma muna da irin su Kismet, Pixie, WPS, Reaver, sannan muna da Wi-Fi. Ok, akwai wani Important tool wanda ban gan shi a nan ba shine Aircrack NG. So shi ma yana da ƙarfi sosai wajen cracking ɗin ko wajen attacking ɗin wireless networks, bi ma'ana Wi-Fi, WPA2 ko kuma WPA kawai. Abu na bakwai shine wato ainihin reverse engineering. So wannan category ɗin ya shafi kamar yadda na yi bayani a wani challenge da muke warwarewa, I think Pico CTF ne, wanda ya shafi dawo da abin da aka yi compiling already zuwa ainihin source code ɗin shi. So kalmar reverse shine ta baibai, engineering shine, let's say an ƙirƙira software ko an haɗa website, like at the end client abin da zai gani shine software ɗin kawai, bai sanya aka haɗa shi ba, wani language aka haɗa shi, wani irin condition aka zayyana mai, a waje kaza yi kaza, a waje kaza ya barka da sauransu. So hanyar da ake bi wajen a yi decompiling ɗin software ɗin da aka bayar ko kuma website ɗin da aka ba mutum shi muke kira da reverse engineering. So ire-iren wannan tools ɗin shine kamar su Clang, irin su Clang plus plus, irin su Ghidra. So wannan tool ɗin na ɗan yi posting recently game da shi, wanda shi yana taimakon ka wajen decompiling software daga binary ɗin shi zuwa wato ainihin programming language ɗin da aka haɗa shi. Ok, akwai irin su JAX GUI da sauransu, akwai irin su Nasm Shell da kuma Radar. Ok, now so wannan kenan game da reverse engineering. So abu na takwas shine exploitation tool, tool ɗin da suke taimakon ka wajen shiga ko kuma wajen gaining access zuwa ga wani computer ko kuma zuwa ga remote computer, computer da ba taka ba, kana ƙoƙari ka shiga cikinta. So wayannan tools ɗin za su taimake ka. Ɗaya daga ciki shine CrackMapExec. Ok, CrackMapExec, wannan tool ɗin ana amfani da shi a wato ainihin wajen shiga cikin yawanci Windows computer, ba Linux ba. Yawanci ana amfani da wannan wajen attacking ɗin Windows, wajen exploiting ɗin Windows computer. Ire-iren wannan tool ɗin akwai irin su wato ainihin Evil WinRM, bi ma'ana Evil Windows Remote Manager ko kuma Remote Desktop Manager da sauransu. So haka zalika muna da Metasploit ko kuma ce Metasploit Framework. So wannan tool ɗin yana da ƙarfi sosai. Na san yawanci wanda suke cyber security sun san tool ɗin, saboda a ƙarƙashin shi akwai modules daban-daban, irin su abin da ya shafi scanner, auxiliary scanner, abin da ya shafi exploits, abin da ya shafi payloads, abin da ya shafi posts, abin da ya shafi nops, da kuma wato ainihin na ɗan manta ɗayan. So wajen guda shida ne ko bakwai. So Metasploit kenan. So akwai vulnerable application ko vulnerable website ko kuma like exploit da aka yi designing ko aka ƙirƙira wajen attacking ɗin waya ne, computer ce, Adobe PDF Reader ne, kowane irin software da kuka sani, yawanci yana da inda akwai exploit ɗin shi, to akan same shi a cikin Metasploit. So mun ɗan gabatar da episode ɗaya biyu ina ji game da Metasploit, wanda har yau ban gama ba, amma dai ina nan ina shiri, insha Allah zan yi video, dedicated video game da Metasploit Framework. Za mu ga yadda ake amfani da shi wajen exploiting ɗin Android phone, wajen exploiting ɗin Windows computer, maybe other things da sauransu. So akwai kuma searchsploit. So searchsploit tool ne wanda yake baka dama wajen nemo exploit game da kowane irin wato ainihin exploit. Me nake nufi da nemo exploit game da kowane irin exploit? Misali, let me just quickly hop into my terminal. So let's say na gano wani CMS, content management, wanda ake kira da let's say Monitor. So zan ce searchsploit, sai in rubuta sunan wato ainihin CMS ɗin. Misali, let's say ina neman exploit game da abin da ya shafi SSH. Wannan da na enter, wannan zai iya dawo mana da abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani. So a ƙarshe, like ya dawo mana da result da yawa. So like za mu iya ganin kowanne exploit a inda za mu same shi, ga nan muna gani, wannan Windows ne da sauransu. So haka zalika you can search for like a lot of, not just SSH, let's say monitor ɗin da nake magana, monitor haka. So kun gani CMS ne, content management system ne, kamar irin su WordPress da sauransu. Ga version ɗin shi, sannan ga abin da yake yi, sannan ga kuma exploit ɗin anan.
Ok, so za mu iya locating wannan file ɗin don mu ga exploit ɗin me ya kunsa. Misali, zan iya kwafan wannan, sai in ce a locate, sai in pasting ɗin shi, zai nuna min inda yake. So ya ce min yana cikin wannan path ɗin. So in na ga dama zan iya cutting ɗin wannan file ɗin, zan yi pasting ɗin shi, Control L to clear screen, sannan sai in danna enter. So kun ga abin da exploit ɗin ya kunsa, Python file ne kamar yadda muke gani. Sannan a ciki gashi an yi declaring Python za a amfani da shi. Wannan duka comment ne kamar yadda suka iya Python programming. Sannan an yi imported request module, OS module da kuma sys module. Sannan aka yi yanke wani sharaɗi, bayan nan aka ce in ba wannan ba ya yi kaza da sauransu. So duka wannan shine abin da exploit ɗin ya kunsa. So wannan kenan game da wato ainihin searchsploit. So I don't know, I hope you guys are enjoying this show. So now, da duka alamu mutane da yawa sun dan shigo, ban lura ba. So Mala Abdul Wahab Boss Musa Isa, muna maka barka da wannan lokaci, muna godiya da addu'o'inku da kuke mana a koda yaushe. Pablo Abba, ya kake, ya hacking na TikTok account? Well, bana koyar da irin wayannan abubuwan da suka shafi social media account hacking da sauransu. Ban iya ba. Na ce ban iya ba, ban iya ba, na I mean it. I don't know how to hack any TikTok account ko social media account da sauransu. Amma dai muna maka fatan a barka da wannan lokaci, fatan ka sha ruwa lafiya, and I hope you guys are enjoying the wato ainihin stream. So now, let me quickly go back. Now, so wannan kenan game da searchsploit. Sannan tool na gaba shine SQL Map. Na yi bayani game da wannan. Shi ma akan yi amfani da shi wajen exploiting in database. Okay, maybe a samu wato ainihin remote code execution ko kuma abin da ya shafi dawo da bayanai a cikin database, abin da ya shafi tables. Sannan a ƙarƙashin tables ɗin nan columns daban-daban za ka iya dawo da su ko ka samu su a ciki da sauransu. Now, so category na tara shine sniffing and spoofing. So kalman sniffing shine kaman shinshinawa ko shinshina, then spoofing kuma sauyawa, bi ma'ana a yi masking ɗin abu. So na yi video recently game da cyber security, introduction to cyber security, inda na muku demonstrating yadda ake spoofing na email. So a ƙarƙashin wannan category ɗin muna da tools kamar irin su network sniffers, bi ma'ana tools ɗin da suke ƙoƙarin ko suke taimakon ka wajen shinshino network, me yake faruwa a cikin network, wani packet ne yake tafiya, wani stream, wani data ne yake fita daga kwamfuta ɗinka zuwa internet ko kuma zuwa wata kwamfuta ɗin, ko kuma daga wacce kwamfuta zuwa kwamfuta ɗinka. So me nake nufi da wannan a haka? Misali, yanzu na ce ping google.com, yanzu ina danna enter, zai dawo mun da result. Hello, it's not going through. Let me cancel that and run that again. Not going through. So amma abin da nake so mu fahimta shine idan ka buɗe browser ka je kowane irin website, so like akwai abubuwan da suke faruwa a bayan fage game da networking aspect ɗin nan. Okay, abin da yake faruwa shine kwamfutan ka tana ƙoƙarin ta tura abin da muke kira da SYN-ACK, bi ma'ana three-way handshake. Za ta tambaya inda kake so ka je. Misali website, let's say Facebook, kana so ka shiga Facebook account ɗinka, sai ka shiga browser ka ce facebook.com, kana danna search, like kwamfutan ka tana zuwa ainihin server ɗin Facebook, kwamfutan su kenan. Yaya, a buɗe kake? Zai tambaye kwamfutan, a buɗe kike wannan kwamfutan? Idan a buɗe take, za ta dawo mai da response ta ce eh, a buɗe nake. Ok, wannan shi mai kira two-way handshake. Idan kuma kwamfutan ka ta ƙara cewa to ya in shigo, three-way handshake kenan. Sai kuma wacce ta dawo mai da response cewa eh, shigo kawai ka yi abin da kake so. Maybe sai in dawo mai da login page na facebook.com. So wannan duka yana faruwa ne behind the scenes, ba ma ganin abubuwan da suke wakana, amma ga wanda suke networking sun san abin da nake magana akai. Maybe if you guys are interested, sometimes za mu iya gabatar da video game da hakan insha Allah. So wannan shine a wato ainihin network sniffers. So a ƙarƙashin wannan akwai DNS check, akwai netsniff ng, sannan muna da spoofing and MITM, bi ma'ana man in the middle. Yawanci wannan tools ana amfani da su wajen yin man in the middle attack. So rebind, SSL split, TCP replay, Bettercap. So kamar wannan tool ɗin ana amfani da shi wajen intercepting ɗin request da yake shiga internet tsakanin kwamfutan ka zuwa internet ɗin ko kuma zuwa server ɗin da kake ƙoƙari ka ziyarta. Akan yi amfani da Bettercap a tsakiya, zai kasance shi a tsakiya ne, shi yasa muke kiran wani attack da ake kira man in the middle. Idan ka tura saƙon, a madadin ya shiga kai tsaye zuwa ga website ɗin ko zuwa ga kwamfutan website ɗin, sai ya fara shiga cikin shi na tsakiyan kenan, sannan shi kuma sai ya forwarding request ɗin zuwa ga server ɗin da kake so ka je. Idan haka sali ita server ta dawo maka da sakamako, ba tare za ta turo kwamfutan ka ka gani ba, sai za fara turo mai kamar shi Bettercap ɗin, sannan sai shi kuma ya turo maka. So wannan kenan. So muna da MAC changer. Wannan tool ne yake baka dama ka canza MAC address. Na yi video game da wannan, dedicated video yana na ƙarƙashin channel ɗina, ku iya duba insha Allah. Muna da Minicom. Ok, akwai Mitmap Proxy, akwai NetSniff NG, akwai irin su Responder. Kamar shi Responder shi ma ana amfani da shi wajen intercepting ɗin request ne, yawanci a Windows environment. Ok, ni da nake running a Linux zan iya gabatar da Responder wajen intercepting ɗin wani abu ko password ko hash game da maybe a Windows computer. Akwai Scapy, shi ma tool ɗin yana da matuƙar amfani wajen wato ainihin packet manipulation, wajen sarrafa packet ko kuma data. So muna TCP dump, shi ma wannan tool ɗin yana da matuƙar amfani. Kamar na taɓa yi a cikin wani episode da nake yin King of the Hill, I can't remember ba, amma dai TCP dump kamar Wireshark yake, sai dai shi yana wato ainihin karɓan duk wani bayanai, packets da suke on a remote host, remote computer da sauransu. Na muna da Wireshark. Wannan tool ɗin shi kuma ana amfani da shi wajen analyzing da kuma dumping ɗin network traffic. Duk wani abu da ya shafi packet da yake fita tsakanin kwamfutan ka zuwa internet, za ka iya ganin shi, ka ga me yake a fake kaza, wani bayanan ya yake pieces ɗinsu, ya kuma yake haɗa su, ita wace kwamfutan ta fahimci ga abin da kake yi da sauransu. So yawanci idan kana da matsala da network ɗinka, akan yi amfani da wannan tool ɗin wajen troubleshooting ɗin network ɗin, a gano matsalan shi, a gano me yake. So a taƙaice dai duka wannan tools ɗin suna shinshino maka wato ainihin abubuwan da suke faruwa tsakanin kwamfuta ɗinka da kuma internet ko kuma da wayansu kwamfutocin da suke a wajen kwamfuta ɗinka. Na so tool category na 10 shine post exploitation. Post exploitation shine bayan an yi exploiting sai kuma a post exploitation. Misali, idan let's say kana gabatar da penetration testing a company legally, sai ya kasance ka yi exploiting computer ɗin, ka shiga cikin computer ɗin, ka yi hacking ɗin computer ɗin. Kada ka manta kana yi ne ethically, okay? So bayan ka yi, to ta yaya za ka iya taking exploit ɗin da ka shiga, local user ka shiga, to another privileged user, to another wato ainihin user wanda ya fi wannan ƙarfi? Za ka iya zama system ɗin wanda in ka goge abu ta gogu, koko like za ka iya amfani da wasu tools ɗin wanda su taimake ka wajen ganin ka haɓaka wannan exploit ɗin da kai ko kuma backdoor ɗin da ka saka a cikin kwamfuta ɗin da sauransu. So a ƙarƙashin wannan muna da operating system backdoors, muna da DBD, muna da PowerSploit, muna da SBD. So haka zalika muna da irin su DNS TCP, DNS to TCP, muna da DNS TCPD, muna da EXE to hex, muna da iodine, Naruto, P-tunnel da sauransu. So wayannan irin su Pwnat, SSLH da sauransu. So most of these tools, I don't even know what they do, amma dai ga dai sunan, they exist. So shi ya saka cyber security is very very wide. Sanin tools ɗin kawai ya ishe ka, amma with time in kana yi, kana yi, kana yi, before you know, you get to know a lot of tools zaka dinga amfani da shi, more especially idan kana yin CTFs, capture the flags kenan, saboda a ciki za a nuna maka tools tsantsa, yadda ake amfani da tool kaza wajen yin kaza, yadda ake amfani da tool kaza wajen yin kaza da sauransu. So wannan kenan. So muna da web backdoors, shi ma ƙarƙashin wannan akwai irin su Londinum, irin su Weevely, Backdoor Factor, muna da Evil WinRM kamar yadda na faɗa muku a baya, muna da Impacket. Oh my God, all of these tools are excellent, ko they are incredible. So akwai irin su Mimikatz, wow. So wannan tool ɗin shi ma na yi amfani da shi a baya, and irin su Netcat wanda yake Swiss Army knife ne wajen karɓan TCP IP connection.
Ok, so yawanci nakan yi amfani da Netcat a episodes ɗin da muke na CTFs. Za ku iya dubawa ku ga abin da yake. So amma I really want to know, idan kuna so duka mu dinga ɗaukan tools ɗin nan one by one masu mahimmanci sosai, ko in ce at a beginner level, mu dinga yin bayanai game da su one by one, kowanne a mai video da yanayin yadda yake amfani. So za ku iya barin mana a cikin comment section domin mu tabbatar da cewa lallai lallai kuna buƙatan wannan. Wanda yin hakan gaskiya zai ɗauke mu lokaci sosai, amma kuma ina da yaƙini cewa za ku amfana sosai da sosai. Kowane tool za ku ga yadda ake amfani da shi da sauransu. So kuma duk wani abu da za mu yi, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi ethically. Okay, na'am. So muna da PowerSploit, muna da Veil. So Veil shi ma a kaman Metasploit yake. So yana baka dama wajen creating ɗin wato ainihin backdoors, okay, ko kuma exploits. So na ce creating ɗin undetectable backdoors, backdoors ɗin da antivirus ba zai iya gano su ba. Backdoor na ce ko virus? Sorry, forgive me for that. I really mean backdoor, not virus. Okay, backdoor. Ka haɗa exploits wanda in ka tura wa mutum ya buɗe shi zai baka connection. Idan akwai antivirus a ciki zai iya evading ɗin shi, bi ma'ana zai iya kauce mai antivirus ɗin, ba zai gano abin ba, ballantana ya goge ko kuma ya sanar da kai. So haka zalika category na 11 shine forensics. So ga wanda suka bibiye mu December da ta wuce 2023, mun gabatar da series da kuma wani wato ainihin event da aka yi wanda ake kiran shi da Advent of Cyber. So mun karkata sosai wajen yin forensics. Haka zalika recently a CTFs ɗin da muka yi na Pico CTFs, shi ma mun fara challenge na forensics. Ina tunanin nan muka dakata. So forensics ya shafi yin bincike like fingerprinting network ko kuma ita kanta kwamfutan ko hard disk ko wani abu makamancin haka, like bincike dai game da maybe in an yi attacking company, ya aka yi attacker din ya shigo, me ya gani ya leveraging, shin ya bar loophole shi za a iya gano shi, me IP address ɗin shi, yaushe ya attacking ɗin, me ya ɗauka a cikin a website ɗin ko database ɗin da sauransu. So wayannan tools ɗin suna taimako yawanci wajen blue team, bi ma'ana wanda suke kare website ko suke kare company, okay, unlike offensive side. So a ƙarƙashin wannan akwai Magic Secure, wance Magic Rescue, muna da Scalpel, muna da Scrunch NF, NTFS. What? So most of these tools are awesome. I never try all, but I've tried some, kamar irin su Autopsy ɗin nan, yeah, da irin su Binwalk. Na son ga Binwalk, okay, ba nan ba ne. So kamar mun yi amfani da Binwalk wajen analyzing hoto a wani episode da muka yi, ina tunani a baya. So duk dai ga nan muna gani suna da yawa. Ok, ga Binwalk ɗin, na so in gan shi dama. Ok, irin su Bug Extractor, irin su Hashdeep da sauransu. So kamar yadda na faɗa, I really don't know every tool a nan, amma dai na san cewa kowanne yana aikin shi yadda ya kamata based of category ɗin da ya faɗo a nan. So haka zalika akwai fannin reporting tools, tools ɗin da suke taimakon ka wajen ka yi reporting. Maybe bayan ka yi penetration test, ta da me da me za ka yi amfani ka rubuta report ɗinka wanda za ka yi presenting ma wanda suka baka aikin. Okay, so akwai irin su Cherry Tree. Cherry Tree is very very awesome. Recently na fara ɗan amfani da ita, and kuma na gano cewa tana da kyau ka dinga ajiye notes a ciki, ko da a ce koyo kake yi, like zai taimake ka sosai. Ba lallai sai wajen rubuta report ba, hatta wajen note keeping Cherry Tree zai taimake ka ƙwarai da gaske, saboda abin yana kaman in a tree format, sannan yana da kowane yana da reshe haka za ka yi ta ƙirƙiran abubuwa based of your findings and engagement. So akwai irin su Faraday Start, irin su Maltego. So kamar na taɓa yin video game da Maltego, na ɗan manta. So amma Maltego is an excellent tool wajen visualizing ɗin da kuma mapping ɗin wato ainihin bayanan da ka samu, maybe abin da ya shafi tun daga information gathering. So ana amfani da Maltego wajen information gathering, haka zalika ana amfani da shi wajen presenting ɗin reports, okay, ko kuma wajen keeping notes ɗin abubuwan da ka samu, but in a form of visual abu da aka gani na zahiri. Okay, ba abu ba ne wanda zaka rubuta, a za ka gan shi ne based of notes, okay, da sauransu. So that is that. Sannan abu na ƙarshe wanda yake da matuƙar muhimmanci shine Social Engineering Toolkit wanda ake kira da SET. So na yi video game da wannan SET, set, wanda shine Social Engineering Toolkit. Like tool ne wanda yake taimakon ka wajen gabatar da social engineering. An ce social engineering shine zamba cikin aminci, yaudaran mutane, hacking ɗin kwakwalwar mutum. In this case ba computer za ka yi hacking ba, you are not after, you are after the computer, amma kuma ta dalilin hacking ɗin tunanin mutum. Ok, so wannan ya shafi canzawa mutum tunani. Kamar misali sai a kirkira abu a ce a Bola Ahmed Tinubu yana raba 15,000 ga wanda suka zaɓe shi, ko kuma gashi yana bayar da dubu goma goma na Ramadan da sauransu. So yawanci akan yi amfani da social engineering toolkit, duk da ga cewa muna da tools ƙwaya biyu ne kawai, amma I guess yana zuwa da tools daban-daban. Misali za mu rubuta set haka, I think set toolkit ne. Oh my God, na dan manta ya ake running command din ne. Set toolkit ne ko? Oh my God, set toolkit, I think. Well, come on, one thing is set toolkit. Well, I can't remember ya ake running din shi, amma dai na yi videos kutun guda game da shi. Afwan for that, forgive me, it's been a while da na tattaɓa wayannan tools din. So now wannan kenan game da social engineering toolkit. So sannan da ƙarshe muna da system services. Wannan just we only have Nessus. So Nessus tool ne wanda yake baka dama wajen scanning ɗin vulnerabilities a cikin website ko kuma web app. Okay, so tool ɗin yana da matuƙar ƙarfi sosai, but saita shi yana ɗan da wahala, is somewhat complicated, and ba zan shawarci mutum ya yi amfani da Nessus ba har sai ka ƙware sosai wajen manual testing a madadin automated testing. So that is that, guys. I hope you guys enjoy the stream, and ina fata kun ƙaru da abu ɗaya zuwa biyu a cikin wannan episode ɗin, wanda I think abu na farko, ko in ce ban ce abu na farko ba, amma ɗaya daga cikin matakan da ake bi wajen ƙwarewa a cyber security, more especially hacking, bug bounty hunting da sauran abubuwan da suka shafi amfani da Kali Linux, shine ka san Linux, ka san yadda ake amfani da ita. Wannan mun ɗan yi just in brief ne, like summary ɗin tools. Insha Allah a episode na gaba, ko in ce a stream da za mu yi na gaba, abin da zan yi ƙoƙari in shine za mu ga commands da ake amfani da su a cikin terminal. Za mu yi bayani menene terminal, menene CLI, command line interface, menene GUI. Sannan sai mu gabatar da commands ɗin da za ka iya running, irin su ls command, irin su lsla ko kuma ls haka lah misali da sauransu, irin su pwd, cd da sauransu, irin su maybe a top command da sauransu. Okay, and that is that. So wannan kenan. I hope you guys have really enjoyed the stream, and da duka alamu muna da yan uwa wanda suke kusa. Allah ya taimake ga Sadiq Net, ina maka barka da wannan lokaci. So I don't know, kafin na wrapping, idan akwai mai tambaya insha Allah zai iya yi kai tsaye a cikin comment section. Na'am, ina tare da ku. Okay, akwai tambaya? Because I'm about to wrap up. And I hope you guys have kun ji daɗin wannan bidiyon da na yi da kuma bayanan da na gabatar game da Linux operating system, wanda tana da matuƙar mahimmanci, wanda like kamar yadda na faɗa akwai hanyoyi daban-daban da ake bi wajen tun daga abin da ya shafi ka sauke ta virtually, ko in ce a cikin virtual box, Ko kuma ka sauke ta wato ainihin ta hanyar dual booting, ko kuma ka sauke ta ta wato ainihin hanyar like ita ce a matsayin host system ɗin, ba Windows a ciki, kawai Kali ɗin ka saka a ciki, kamar yadda ake writing a yi maka installing Windows, sai a maka installing Kali kawai a ciki, ba Windows ba wani abu. So hanya uku kenan. Na farko shine hanyar amfani da VirtualBox. Na biyu shine ka yi amfani da ita a matsayin host system ɗinka, bi ma'ana ba Windows sai dai ka wannan. Amma a VirtualBox misali, kaga a cikin Windows ne aka sauke VirtualBox, sai kuma ka sauke Kali a cikin VirtualBox. So kaga operating system ne akan operating system. Okay, so wannan yana da tasiri sosai yawanci ga ɗan koyo wanda maybe suke da Windows and ba sa so su cire Windows a ciki. So za su iya amfani da VirtualBox ko kuma VMware Workstation Player wajen sauke Kali a ciki. So haka zalika, a afwan, na yi magana ne kawai akan Kali. Akwai other distributions wanda suke irin su Debian base kamar Ubuntu, irin su Red Hat, Fedora, Manjaro, Garuda, irin su wato ainihin Qubes OS, irin su Tails. Duka wannan Linux operating systems ne, irin su Parrot Security OS da sauransu, irin su Solus. So dukansu da ya Unix like operating system, mun ce Linux. Okay, Linux operating system. Now Bin Nur, muna maka barka da wannan lokaci, barka da shigowa. Well, hanyoyin da ake bi, Bin Nur yake tambaya cewa idan mutum na zai fara cyber security a online, ta wace hanya zai bi? Well, hanyoyin da zaka bi, as long as kana da computer ko kai kuma baka da computer, yawancin mutane suna da wannan tunanin cewa ba su da computer ba su fara koyan abin da suke so su koya ba. So like as long as kana son ka koyi cyber security ko kana so ka shigo cikin field din cyber security, I think the best way is to Google things. Misali, aka iya googling how to get started into cyber security, ko kuma za ka iya kallon akwai bidiyon da na yi a cikin YouTube channel ɗina, yana nan, wanda na kira shi da getting started, wato ainihin learn cyber security Hausa version. So in ka kalla wani bidiyon, na yi bayani sosai da kuma fields ɗin da ake iya shiga a ciki. So amma dai a taƙaice bari na amsa maka tambayan a nan. So the best way da mutum zai fara koyon cyber security a online shine ka dinga researching, researching in the sense that cyber security domain ne wanda yake da faɗi. Ka fara sanin me ma cyber security, sannan ka san domains ɗin da suke ƙarƙashin shi. Duk na ɗan yi bayanin wayannan a cikin wancan bidiyon. Bayan ka san domain ɗin, sai ka san to wanne ne kai zaka ɗauka a ciki. So amma the best way shine ka fara ilimin shi cyber security ɗin, ka san yadda zaka kare kanka, ya ake a yi attacking mutane da sauransu, before you even pick a point ko in ce pick a stand ga wato ainihin domain ɗin da kake so kai focusing, bug bounty hunter kake so ka zama, ko kuma security researcher ne, ko kuma malware analyst, ko kuma wato ainihin incident response kake so ka yi focusing akai, ko yan forensics kake so ka respond akai. So amma generally shine ka bayan ka yi bincike, kana sanin wani abubuwan, ka san Linux operating system, ka san commands da tools da ake amfani da su. Okay, so akwai YouTube channel, zan yi misalin tawa, like za ka iya fara da ita tunda da Hausa muke yin komai da komai. Akwai channel ɗin Oga mai gidana, Not Demi. Ok, akwai Not Demi a YouTube, za ku iya dubawa, shi ma yana gabatar da bidiyoyi irin haka. Akwai Hausa Hackers, akwai bajetech.org, I think, ko in ce Bajetech. So akwai Movie TV ko Hausa Code ko Hausa Tech da sauransu. So duka wannan channels ɗin suna gabatar da episodes ko in ce video na cyber security in general. So like ka san ɗanɗanon cyber security as a whole kafin ka tattara ka koma gefe ɗaya ka ce ga abin da kake so ka kware. So maybe ka fara da YouTube, looking at courses a Coursera, a irin su Cisco Net Academy, Skill for All kenan, irin su wato ainihin a me yake da suna, ba Palo Alto ba, duk dai gasan suna da yawa. So in ka ɗan sassan wayannan ka fara yi like kaɗan kaɗan. So sometimes it requires a lot of patience, sai mutum ya yi haƙuri.
A wani zubin kana yi sai ka kaman baka yi, amma in kai haƙuri sai ka ga ka kai wani matakin da baka tunani. So abin yana ɗaukar lokaci ƙwarai da gaske, sai ka yi haƙuri, sannan kuma aƙalla ka dinga practicing kullum. Idan baka da kwamfuta, kamar yadda nake faɗawa mutane, in baka da kwamfuta ka nemo bidiyoyin da ake magana akan cyber security, ka fara kallon bidiyoyin nan kana taking note. Ran da Allah ya mallaki kwamfuta, wannan note ɗin naka sai ka fara yin abubuwa a aikace. Kaga a madadin ka tsaya kana jiran sai ka yi kwamfuta kafin ka fara, kaga baka san yaushe za ka yi kwamfutan ba. So just get something doing, okay? Ka samu abu ka fara yin amfani da shi ko ka fara bincike game da cyber security. So I hope, Bin Nur, na ansa maka tambayanka. So that is, I think muna da sakwanni kaɗan kafin na sauka. Any other question? Ko wata tambaya? Alright, so in the absence of no question, insha Allah duka duka a nan zan dakata. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alamun ƙararrawa. Idan kuna tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, ku yi like wannan bidiyon, sannan ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, still za ku iya barin mana a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description inda muke barin social networking handles ɗinmu, za ku iya tuntuɓar mu a can kai tsaye. Idan kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu kai tsaye, we are open to that. Za ku iya mun magana ku ce wani wani a